Ƙaunar ki da yaban ɗan gata.
Ɗanmu yau ya dawo, ɗanmu mai albarka, mun yi barkar dawowarsa gwani ɗan gata. Mun yi kirarin girma da zuwan ɗan ɗanmu, mun yi barka ya zo babban gwani ɗan gata. Amina Haruna na yi murna aiye, mun yi lale da zuwan mai ƙanshi, Lubabatu Madaki na maka barka aiye. Husaina tsigai zan yi malallashi, Asma'u Sani na yi maka murna aiye, Hawa Alidodo ya ka zo mai kamshi, Zainab ɗan lela ka taka aiye, Rabi Sufi suna na zan yi malallashi. Ɗanmu yau ya dawo, ɗanmu mai albarka, mun yi barkar dawowarsa gwani ɗan gata. Mun yi kirarin girma da zuwan ɗan ɗanmu, mun yi barka ya zo babban gari ɗan gata. Ladi Muhammad sanni da hanya barabewa sannu ka sha fama. Ladin Cimani na gaishe ka aiye, Maryam Dodo zan yi ma ban girma, mai ayami ma na yi maka barka aiye, Hajiya Karima gaisuwa ban girma, Safiya Keshiya salamu alaikum aiye, Hajiya Ramsi gaisuwa ban girma. Ɗanmu yau ya dawo, ɗanmu mai albarka, mun yi barkar dawowarsa gwani ɗan gata.
Wato ina so ne da Allah ki taimaka min wajen haɗa kan mata matasa na garin.
A gaskiya idan aka ce za a kai mai kuɗi ƙara, to wallahi gwara a ce ka shiga ɗaki ka naɗa kanka ɗan karan kuɗi.
A'a, ita muke so ta ji a jikinta, shi yasa za mu taɓa shi.
Billahi lazi ku zara wuka, mu ma mu zara wuka mai kai.
Mai masoya Sani Danja babban gari namu. Lala ina ja Sarki Alinu babban gari namu ne. Ku bar zaƙewa mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Lallai muna bayan Alinu.
Babban gari na shi ne.
Isa ni Danja mai mutane da dama. Iko Alinu an san ni ma.
Ni ce Mansura na bi bayan ka ni ma Danja. Sai Ali Nuhu Maryam Fiyana babban gari na ka ne.
Lallai muna bayan Alinu.
Babban gari na shi ne.
Ni Adam Usha Danja ne mai gidana.
Lalle ni ma Zuwaira Danja ne malamina.
Lallai ne ko Ahmad Ali ne mai gidana.
Can kunni na ce muku Sarki Ali Nuhu ne.
Ku bar zaƙewa mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Komo na Danja yan uwa ne na juna.
Fati Bara Roji Danja ne mai gari na.
Ni alan jinsi ba a kushe gwanina.
Ni ko Safiya sai na faɗa.
Ni koko murtun Ali Nuhu ne. Ku bar zaƙewa mun faɗa muku.
Babban gari namu ne.
Nura Imama Ali ne jarumina.
Ni ma Rashida Ali ne mai gari na. Fati Slow Motion Danja ne gwanina.
Mun faɗa muku yau mun faɗa muku babban gari namu ne. Ku bar
Kin fi mu hankali ne, kin fi mu kuɗi.
Muna barbashi rashin mutunci, ba ma tuna gaba ba ma tuna baya.
Yanzu aka kawo mutum ɗaya tak wanda aka ce na zalunta.
Ni ce Zahiya dole in gaida sarki.
Ubalan Ali Nuhu na gaishe ka sarki.
Ni Sadiya Gyale Danja ne zaki.
Na faɗa musu ni Baballe zancen ki ai haka ne.
Rukayya Dawayya na gaishe
Daɗi na bi bayan kan sarki.
Cewar Fati danja ne kafi sarki.
Ni Lawala Ahmad na ce musu zancen ki eh haka ne. Abbas Sadiq.
Gani Fati Karishima.
Mai gaskiya danja ne malamina.
Maryam yar Indiya ina ma ina ma.
Shafa na ciye muku sarki Ali Nuhu ne. Lallai muna bayan Ali Nuhu.
Babban gari na shi ne.
Ni Abbaruda.
Zainab ne ta kace ma.
Ni komai shinku.
Maryam ni ta ka kai ma.
Nura Husaini.
Binta ni ta ka kai ma. Ba ma gardama ba ma ja in ja ba.
So muke shi Ali Nuhun mu taba shi. Ka gane, idan muka taba Ali Nuhun, na'am, ka gane, ita Hajiya za ta yi magana. To in yi so sai mu fesin ɗin, saboda mu so muke a yi fito na fito.
Salisu zai je Adamawa, Salisu zai je Adamawa, Salisu zai je Adamawa, Salisu zai je Adamawa.
Matan Kano kuna kallona, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Matan Kano kuna kallona, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Salisu zai je Adamawa, Salisu zai je Adamawa. Yunkuri nake 'yan mata, yunkurin zuwa Adamawa. Fati ce alkawar za ta aure ni in har zan koma Adamawa. Sannan sun alkawar za su kula da ni in zan koma Adamawa. Za su ban kiyo na dinga yi da damuna na dinga noman dawa. Na san mutan Mayo Belwa za su yi murnar zuwan Salisu Adamawa. Mai yasa kuke kallona, dan ni ina shirin ban kwana. Garin Kano gari na sarauta, garin ɗan Abdullah gagara gasa. Garin Kano gari mai mota, gari mai mata, garin albarka. Kano ko da me ka zo an fi ka. An fi ka lallai ta cika tumbin giwa. Garin Kano gari mai dala da Goron Dutse, garin tarihi, garin arziki da saukar baki. Mutanen Kano suna da karamci musamman na tsakiyar Badala.
Hadda duk gaba ɗaya Kano.
Unique Ventures and NH Production continues the tale of a sizzling love story, Fati 2, non-stop thrill from Kano to Adamawa. As Fati and Salisu are torn apart by unforeseen circumstances, will Salisu survive the fear of darkness and heartbreak? Should Fati be given away to someone else in far away Adamawa? Will his uncle take advantage of Fati's absence? The saga continues as the battle for love in Fati 2.
Fati Fatima ta Zahra Mayo
Ni Fati suna ya sake linzami a sukwane dokin yaƙi jira ya ki tsayuwa.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Gaisuwar
Ga Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro.
Ubangiji yana karana, ƙaunar ki ya cikin zucina. Fati, fuskar ki ta zama rana mai haska ko ina ba barna. Kyawun kishi ake labari, ya ƴar uwa ki zo ki da sauri. Fati, ki shallake bai sauri.
Ga Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro. Idan ana faɗan fita gwani, ɗan uwan ka bayyana suna. A gaida mai uwa gindin murhu bayan lomar gaya. Hajijiya ta soyayya ta saka ni a ɗakin ɓuya. Na yi waiwaye, na yi zagaye ba kowa.
Who will salvage the obsession filled with pain? Fati 2, produced by I.N. Afakalao, directed by Suleiman Albankudi.
Ke yanzu kin fi son bare fiye da mu?
Ai na gaya ma ni fa turbar da nake zuko a mata halli man in yi so a rasa biyo ko a sallah ko halin sai sallaci shi wallahi.
Hit you soon. Fight.
Aye lajiga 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 aye lajiga he he aye jirgi yau za mu hau mun makaro. Muna sauri muna gudu muna tafiya he he jirgi ya tafiya ba mu dole mu juyo tafiya mun makaro.
A yau jirgi yau za su hau sun makaro. Suna sauri suna gudu suna tafiya he he ashe jirgi ya tafi dole su juyo tafiya sun makaro. Lajiga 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 aye lajiga he he a yau jirgi yau za mu hau mun makaro. Muna sauri muna gudu muna tafiya he he a yau jirgi ya tafi dole mu juyo tafiya mun makaro. Lajiga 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 aye lajiga he he a yau jirgi yau za su hau sun makaro. Suna sauri suna gudu suna tafiya he he ashe jirgi ya tafi dole su juyo tafiya sun makaro.
Ke kika ce kin san hanyar nan.
Na ruɗe ne ya mai
Me kwesa suna iya saki karude.
San kai sa na bace hanyar
Sai ki sauri jirgi dan zai bar mu.
Sun kokarta ya mai suna.
Aye lajiga lajiga aye lajiga hehe waye jirgi yau za mu hau makaro. Muna sauri muna gudu muna tafiya hehe jirgi ya tafiya ba mu dole mu dawo tafiya sai wata ran.
A yau jirgi yau za su hau sun makaro. Suna sauri suna gudu suna tafiya he he ashe jirgi ya tafi dole su juyo tafiya sun makaro. Ya tafi ya bar mu ya zamiyo.
Ke kika jawo babu ruwana.
Allah mu je mai sona mu tare shi.
Ni daga nan gida na ka juya.
Kuɗin biya za duka sun karɓe su.
Ke na sai wata rana.
Lajiga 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 wayo lajiga he he. Yo jirgi yau za mu hau makaro. Muna sauri muna gudu muna tafiya he he. Jirgi ya tafi ya bar mu dole mu juyo tafiya sai wata
Kin san komai ya faru da mu Allah ne.
Sarƙa ta bashi fa na
Ni fa gidan gado na siyar na taho nan.
Kun fi kusa ƴan uwan
Mu ɗago hannunmu mu roƙi mai sama Allah.
A ku taya mu roƙon.
Wayo lajiga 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 wayo lajiga he he wayo jirgi ya bar mu yau mun makaro. Muna sauri muna gudu muna tafiya he he jirgi ya tafiya bar mu dole mu juyo tafiya sai wata rana.
A yau jirgi yau za su hau sun makaro. Suna sauri suna gudu suna tafiya he he ashe jirgi ya tafi dole su juyo.
Gaskiya na daɗe ina matuƙar begen ko kuma in ce so ko ƙaunar Amina. Nake mata waya zan cewa wani ne ke son ta, wato ina ta yaudara ta ta hanyoyi iri, har kuma na cusa mata ra'ayin ta kamu da sona, wato son wancan wanda yake mata a zuwan ba ni ba ne. To.
Yanzu kuma ta kai ta kawo, tun da baba ya magana ya ce to ta fito da miji, sai take so ta buga wancan ɗin waya domin ta ce masa ya fito, kuma ni ne.
Ka gaya mata ka ce kai ne kake mata wannan waya, kake yaudarar ta ta waya. In ma da gaske kake yi, duk ba za a yi shi ba. Na yi mata miji, abokinka Ahmad shine mijinta, da shi za a yi, za a yi.
Suna kan bukatu. Gilasai suna sanyo a zautu a fagen fama. Gilasai ku janye su mu yanto. Gilasai ku yaye su mu karu a fagen daga.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zutu fagen fama. Gilasai ku janye su mayantu. Gilasai ku yaye su mu karu fagen daga. Na warke ni zan muku tawaye. Soyayya ta yaye ji dalilan sauƙi. Zo gani cuta ta kin janye. Zo gani kin sani a hanya lalloki.
Zan gyara ƙauna in ta ɓaci. Kai sa'a zan taimaki idanun bacci. Riba ta ƙauna kai yau na ce. Jinka ce ni ɗakin ka abin sona kaji.
Gilasai suna kange bukatu. Gilasai suna sanyo a zutu fagen fama. Gilasai ku janye su mayantu. Gilasai ku yaye su mu karu fagen daga. Zan rantsa kin sa zan sha iska. Kin busa min algaitar so ne na ji. Rai ɗore Allah ya taimaki mai ɗauka. Burina in bayyana ranar kumaji.
Ka hankalta Allah zai jagora. Ka ɗan huta domin jikin kaya yi sami. Burina in taimaki jagora. Burina in gyara miya ƙarfi lami.
Allah ya isa, Ubangiji Allah ya tsine wa ɗan kishiya albarka.
Ya za ta ce shi ya kashe baba bayan baba shi ya kashe kansa?
Gilasai ku janye su mayantu. Gilasai ku yaye su mu karu fagen daga. Na tsere an yaye min sharri. Na gode Allah subhanahu wa ta'ala. Zuci a baya ta yi fama tana ruri. Mai sona kirke na amana ɗai zalla.
Na soka zan goyi da bayanka. Zan bi ka san bani bayanin ja baya. Jigo na ɗauke na a taskarka. Ni lale na samu hakika ba ƙarya.
Ta ce yanzu ki bani kuɗin kai mata. Yan an ci kuɗin yan damfara ai ni ba kawaje da barauniya kenan na cire gona.
Fidda na ɗaura ko da gaskiya ko babu don kutuma bora uban nan kai.
A ina kika taɓa ganin uwar da ta haifi ɗa kuma an tafi kai za a kai lefe kuma ta ce da ita za a?
Rashin amincewa ta da ai auren zumunci babu masifin da ba su faru ba iri-iri.
Bai yi magana ba? Ai laifin ku ne yana bai. Bai ji duka ba ne. Ya ba za ku dake shi ba. Ku dinga dukansa har sai ya tsira. In ya so idan ya farfaɗo sai ya faɗi gaskiya. Ba yi mai shiru.
Zuci a baya ta yi fama tana ruri. Mai sona kirke na amana.
Kura kura ta ci kura, kura ta yi tawaye za ta ci bauna. Kura kanta ya waye ta hangi rana.
Kura ta ci kura, kura ta ci kura, kura ta yi tawaye za ta ci bauna.
Na san wasa, wasa yawo ne zanen warwasa, samun fada ne son gundan wasa. Ga soyayya ta kai na kawala ne, ta so shiya ta zanyo makala ne, so zan miƙa ka dinaran lale, ni zan miƙa ka zuci ta lala.
Fresh out the kitchen, so don't touch it yet.
Relax, stay calm, and watch the masters.
Now, ladies and gentlemen, I suggest Tyrese.
We talk less and act more. Hope you are enjoying yourself.
Pick up the phone.
Yo, what's up? This is Kels. I'm not in right now. Leave your name and number.
You begin to wonder which movie is this, company and the director.
Everywhere I go, it's another show, it's another party.
Just guess. Video Villa. Kura Kura. An Ahlan's movie, The Game of Big Boys. Risky and deadly, only the toughest survive in the jungle.
Miki jan magana ne, kana so kace ni zan cuce ka ne? Tesi ce, laifin tesi ne ta kawo kayan ko laifin wai? Kai, ba sai dai bindigar ka.
I don't die, oh, Video Villa don't kill me. Not yet. They are drug pushers in the world of hard drugs. Just back from God's own country. They have all the money in the world. Betrayals and deceit is the order of the day.
To in kana son zama lafiya, kai ka tsegunta wa 'yan sanda ka daman da kuɗi na naira miliyan. To billahi da baka isa ba. Wallahi, wallahi.
Na gaya muku mana sha gaya muku cewa all is fair in love and war.
Look at you! It's just business, man.
Hey,
Kasuwanci ne, kai ba za ka yi naka ba.
The motive is money. The road, trophy, and the best friend. The hard way is the only way.
Wallahi wasu ƙananan police ne suka riƙe ni a hanya. Ina kan hanya dawowa gida, kai ma ka sani.
Hope you are having a jolly good ride. Kura Kura.
Duk asirin ya gama tonuwa. Kun gane ko? Kar ku zaci cewa kuna juya mu kaman waina. Daga yau Labaran, Bashir da kai Kabiru, ku san cewa a shirye muke da ku kuma a daidai muke da ku.
Lokaci ya canza. Da abin da aka yi ya wuce. Mun gane, mun san me muke yanzu. Ba ku isa ba.
Matarka tana nan da kuɗinka na sa duk ta kwaso, zan tafi da ita Ingila, ba abin da za ta zama sai.
This is the end of discussion.
Mai babbar riga, mai babbar mota, ya ajiye dala.
Ke Lantana. Lantana. Ina ta kiran ki da Allah ba kya ji. Bai san abin da ya faru ba. Yanzu nan wasu turawa suka zo wajen babanmu, kin san abin da suka ce? Yanzu yanzu na suka gaya masa cewa sun yi wani bincike, an ga cewa a ƙasar mu an samu gwal, an samu zinare a ƙasar nan.
Zinare?
Ni baki nuna murna ba da komai, dan Allah dan Allah. Ko ba kya farin ciki ne?
Ya ba zan yi murna da farin ciki ba. Abin nema ya samu, arziki ya dawo ƙasa. Kaga waɗanda suka guje ku sai su neme ku yanzu. Ya na ga launinka ya canja yanzu yanzu na kuma ba haka ka zo.
Wato.
Na tuna ne da wani abu. Har na kai shekaru haka ban taɓa sanin mahaifiyata ba.
Dama Gogo ta ba ita bace mahaifiyarka?
Ƙwarai. Goggo mariƙiyata ce, ba mahaifiyata ba ce. Wato shekaru da dama lokacin ƙasarmu tana cikin ƙangi, lokacin da wani fari ya sauka a wannan gari, sai ya kasance mahaifina yana da abubuwa da yawa wanda ya ma rasa inda zai sa kansa. So hatta baya samun lokacin ma da dai irin kula da harkokin iyali, saboda kusan kowa ta kansa yake. To a wannan lokacin aka haife ni, duka gaba ɗaya matansa kowace ta ƙi ta fito ta ce ni ɗanta ne, ba don saboda kuma saboda mun yi kama da shi. Kowace ba ta so ma ta haɗa wani abu da ya dangance shi, saboda ana ganin wato rashin arziki da fari ya faɗa garinsa. Kowace ta ƙi.
Ƙwarai ko kuna kama da mahaifinka.
Ai kamar ta ɓaci wadda tun ina jariri aka gane. Amma to alhamdulillah, Allah Ubangiji ya kawo mana arziki garin nan. To tun da arziki Allah Ubangiji ya da mana da martaba garin nan. Kuma insha Allah za su dasa.
Mun gaya masa ai za mu haɗa shi.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Hattara, hattara, a cire takalmi, a ƙara sofa, a cire takalmin da takalmi. Hattara dai, ga guri ku zauna. A koma 'yan samari daga baya, a gyara takalmin. A zauna, kuma a yi kuru, a tashi ɗaya bayan ɗaya a gaida sarki. A gaida sarki.
Hattara dai. An gaishe ku turawan yamma. Barkanku da zuwa.
Ai kurum sarki zai magana da su.
Lafiya dan toron giwa. Allah baka lafiya. Allah shi baka yawan rai. Allah baka yawan rai.
Gaba salama bayan salama.
Gaishe ku dogara.
Waɗannan baƙi namu da suka zo daga waje, kamar yadda muka sani, a bisa dalilin wato ma'adanai na ƙasa da aka samu a wannan gari namu na Babbar Riga, suka gina mana wannan masarauta, sannan kuma yanzu a shirye suke.
Allah ya taimake ka. Allah shi baka yawan rai. Allah ya baka lafiya. Lafiya ɗan toron giwa.
Su suka gina wannan masarauta a dalilin amfani na ma'adanai da wannan ƙasa ta mu ta Babbar Riga ta samu.
Wannan gaskiya ne.
Kuma zan sake muku godiya da lokacin da fari ya samu garin nan ba ku guje ni ba. Kun tsaya tare da ni har Allah ya kawo mu ga cin nasara da kuma samun nasara da kuma canja yanayi.
Alhamdulillah. Gaskiya. Bayani sarki yake yi, ku saurara mana. Allah ya taimake ka.
Hakika turawan nan koko bakin nan da muka yi sun gina mana garin nan kuma sun gina mana masarauta. Abinda mai martaba yake nufi da ya ce ko liman zai magana akan shigar da kuke yi. Wannan shiga da kuke yi bata dace da al'adar mu ba da ɗabi'o'in mu ba.
Ta kafirci sai wannan.
Saboda haka idan za ku yi irin wannan shiga, ku riƙa yin ta a can inda babu irin mutane irin mu.
Za su gurɓata mana al'ada.
Idan za ku shigo cikinmu, ku yi shiga wadda ta dace da al'adarmu ko kusa da al'adarmu, saboda 'ya'yanmu Su riƙa ganin irin wannan shigar suna sha'awa a cikin zuciya.
Wannan aka gani.
A Allah ya sa wannan abin ya shiga kunnen ku, kuma mun gode ƙwarai da gaske.
Ai kuru.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sarki Baba Riga. Mun gode Allah. Mun gode Allah. Assalamu alaikum.
Hatara ta wa hankali.
Sarki Baba Riga. Sarki o, Sarki Baba. Assalamu alaikum. Sarki o, Sarki Baba Riga.
Hatara iya wa Yarabawa. Tara. Nuzu.
Sarki, mun so ne a ba mu fili, tunda wannan gari ya samu arziki, eh, shi ne muka so a ba mu fili.
Ƙarya kike yi, yan Yarbawa, saurara, fili ya fi ƙarfin a baki. Kaga jama'a ko Allah ya taimake ka. Lokacin da garin nan yake cikin ƙangin wahala da ƙangin ainihin wato kamfa, kowa ya janye jikinsa, Allah ya taimake ka. Muna tare da kai martaba mai shan wahala. Kaga wannan biyar biyar da yake bagwariya ce ta zo a bata fili. Ƙarya kike yi, fili a nan garin. Haka yake waziri. Sai zababbi yake ba.
Haka yake waziri. Gaskiya ne waziri dan waziri.
Ba haka ba ne. Wato ba zan taɓa manta ba. Shekaru baya da daɗewa. Lokacin garin nan yana cikin ƙaƙanikai.
Allah shi baka yawan rai.
Ina cikin gida. Na tashi ba ni da abin da zan ci, ba ni da abin da zan sha. A wannan lokacin wata biyar biya ce ta zo ta taimaka min da garin kwaki. Na samu na ci da ni da Yarima da kuma ƙanwata ta kawo.
Wannan gaskiya ne.
Wanda ba don wannan abin ba, wataƙila a wannan dare da ba mu kai labari ba saboda tsananin yunwa.
Ai wannan mutuniya ta ka sarki, kakanmu ne, kakanmu ba mu labari muna yara.
Saurara bai rabiya, ƙarya kike yi. Allah ya taimake ka. Ai gari ba gida ba fili ba ne. Ita ma sai a nemi gari musu idere na ta abata.
Wannan ya tuna min da tarihin wata alƙarya. An taɓa yin zamani da wannan alƙarya abin dogaranta gaba ɗayanta shine gyaɗa. Wanda kuma wannan gyaɗa ana samunta ne a arewacin ƙasar.
Wannan gaskiya ne.
Wanda kuma da wannan gyaɗa aka dinga gina manya-manyan birane na kudancin wannan ƙasa. Wanda har a hankali a hankali saboda albarkar wannan gyaɗa mutane suka dinga shigowa daban-daban har aka gane cewa a kudancin ƙasar ma akwai wasu ma'adanai.
Allah ya taimake ka. Gaskiya ne.
Wanda kuma aka yi amfani da wannan kuɗi da aka samo daga gyaɗa aka tono wannan ma'adanai daga kudu.
Allah baka yawan rai.
Wanda kuma a hankali a hankali zamanin wannan gyaɗa sai ya shuɗe. Wanda a wannan lokaci gaba ɗaya wannan ƙasa kuma babu abin da take tutiya da shi sai wannan ma'adanai da aka samu a wasu wurare. Sai ƙorafi ya yi yawa daga kudancin ƙasar da cewa me yasa za a dinga ɗaukar kuɗi daga wa'annan ma'adanai da ake samu a kudancin ƙasa ana kaiwa arewacin ƙasar. Wanda kuma sun manta cewa da wannan kuɗi na gyaɗa aka tono wa'annan ma'adanai, kuma ƙasar ma aka fara saninta har mutane suka shigo masu albarka. To wanda kaga wannan shine yake nuna cewa ko yaya aka yi maka taimako ƙalilan, to ko da mutum ya zo yana neman da yawa kai masa, kamar yadda wannan biyar ta nema, wannan ba wani abu.
Haka. To, yan Yarbawa, sarki ya baki fuloti. An baki fili, yan Yarbawa.
Eh rabiya, an baki fili ya Yarbawa.
A je a samu a gina a zauna.
Sarki Baba da Riga, mun gode. Mun gode, mun gode, mun gode.
Godiya take.
Sarki Riga da wando, mun gode.
Sarkin dogari a fita da ita hanya.
Sarki Baba da Riga.
Ba Hausa a bakin ta.
Turawa ne sun
I don't know how to put it in Hausa, but I just want to assure you that we have a very profound vision for this vicinity.
And everyone that lives within this community and beyond will benefit from this golden opportunity. Please explain to the
So, ya yallaɓai, shi kasan yana nufin duk abin da wannan community din naku yake buƙata, ma'ana garinku za mu dinga taimakawa kuma za a bunƙasa muku gari. Ma'ana wannan kaya kuma saboda zama a Turai. So you people are going to grow up.
Guro? Babu guro a garin nan. Ƙarya kake, babu shi a nan garin.
Sai ya burabusko.
A ina nufin yi haƙuri, ina nufin ci gaba. Generally za ku samu ci gaba. You guys have to come up, you know. Ko ba haka ba ne?
With time, this place will be extremely big.
Kai, hattara! Yi bayaninka da Hausa.
Shine yana nufin za ku samu ci gaba, za a kawo kayayyaki na ci.
Eh, za ka
kawo ku turawan yamma.
Yallaɓai, we are grateful, really, we are grateful.
Sarki ya yi murna da zuwa.
Sai ka ake bature ne.
What the hell is going on here?
Allah kashe. Kashe ku sauko kawai. Ka. Wai, ku ba kwa mamaki. Gaskiya fi sabilillahi Allah ya albarkaci babbar riga. Ka duba mutanen ƙasar wajen nan. Kullun jidar zinare suke, haƙowa muke, narka suke.
Gaskiya, ka dubi yadda yanayin garin yake. Allah ya azurta su da dinari da gwal. Ka ga yadda yanayin sarkin ya canja kuwa?
To kai ya aka yi ka san hakan da?
A gashi nan albarka baje-baje a gari Allah ya ba da ita.
Gaskiya ne fa, kaga turan nan sai haƙar dinare suke, haƙa suke, abu ya ƙi ƙarewa.
Ya haka? Babbar riga da ƙauye ne fa. Amma yanzu babbar riga ya zama babban gari, gaya maka.
Ga tura sai haƙar dinare suke, abu kaman ba zai ƙare ba. Ya ƙi ƙarewa, kullum ƙaruwa yake, ƙaruwa yake.
Zo mu tafi hotel mu huta gaskiya.
Kafin wannan bakin baturen ya zo ya addabe mu ba.
Za mu koma?
Mu tafi mu kwanta kawai mu huta.
Sannu da fitowa.
Yauwa, sannu ka dai. Idan dai har ni na haife ka, to na umarce ka da ka tafi garin Babbar Riga, ka je ka ƙwato 'yancinka. Garin Babbar Riga gari ne inda aka binne cibiyarka a can. Nan ne asalinka. Gonar da aka samu zinariya a cikin garin Babbar Riga, gonar mahaifinka ce. Sau da haka babu yadda za a yi a samu arziki, a samu dukiya a filin mahaifinka kuma mu a bar mu ba a ba mu komai ba. Saboda haka zinaren da aka tsinta a wannan fili naka ne, mallakinka ne, halalinka ne, gadonka ne. Ina so ka je ka samu sarkin garin Babbar Riga, ka ce masa ka zo ka karɓi hakkinka, ka zo ka karɓi zinari, saboda a gonar mahaifinka aka samu wannan zinari. Ka zo a baka abinka. Idan har an hana ka, ana neman a nuna maka ƙayar baya, a nuna maka an fi ka ƙarfi akan gadon ubanka, to ka nuna musu daba. Ai ba kun ka iya daba akai ba. Domin a guna ka gada, ni kuma gurin kakana Yakubu Muhammad na gada. Sa'ar Allah wallahi.
Allah gaishe ka Ali.
Gaishe ka, gaishe ka Ali. Gaishe ka dan samari. Gaishe ka Ali. Gaishe ka dan gidan Barau.
Kurum. Yaro yayi bayani.
Lafiya dan toron giwa.
Allah taimaki sarki.
Gaishe ka.
Filin nan da ake haƙa gwal, mahaifiyata ta gaya min cewa mallakar mahaifina ne.
Ƙarya kake dan samari.
Ƙarya kake.
Hattara dai.
Ƙarya kake.
Kai zance.
Hattara ne ɗan saurayi.
A gaban sarki kake bayani.
Hattara ɗan samari.
To shine na zo ungulu ta koma gidanta na samiya.
Ƙarya kake.
To bari in faɗa maka kai yaro.
Allah taimaki liman.
Na farko lokacin da Barau ya zo ƙasar nan da ƙafarsa ya zo ko takalmi babu. Mai martaba ya ɗauki gida ya bashi.
Hattara.
Gyara gabanka.
Wannan haka yake liman.
Mai martaba ya ɗauki filin na ya bashi don ya nomi abin da za ku ci abinci.
Gyara ki. Allah shi baka lafiya.
Wato wannan fili da wannan yake magana.
Allah shi taimake ka. Allah shi baka lafiya.
A lokacin ƙasar nan akwai fari. A lokacin ana cikin ƙaƙanika yi.
Haka yake.
Lafiya ɗan toron giwa.
Baka lafiya.
A lokacin shi mahaifin naka ya same mu. Yake cewa shi zai bar gari. Nace ina iyalinsa, ina kuma gidansa.
Gyara kinsu da kyau.
Lafiya ɗan toron giwa.
Sai ya ce mu zai bar gari tare da iyalinsa, ga gidansa ga gonar da muka bashi duka yana so ya siya. Na ce to babu matsala. Muka ɗauko kuɗi muka bashi, muka ɗauko dinari muka bashi.
Wannan haka yake.
Ta zamo fansa ga wannan filinsa da gidansa.
Gyara ki. Allah shi taimake ka.
Kuma ƙarshen labari, ita kanta ƙasa ba ta kowa ba ce, ta mai martaba ce. Da ƙasar da jama'ar da suke ƙasar duk a ƙarshen martaba suke. In ya ce a yi a yi, in ya ce a bari, in ya ce ya ƙwace ya ƙwato.
Wannan haka yake liman.
Allah taimaki liman.
Babu komai. Yanzu mun yadda a wannan wuri da ake haƙon gwal a dinga ɗauko kaso ana ba su, babu komai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mai adalci.
Mai adalci.
Lafiya ɗan toron giwa.
Allah ma adalci.
Lafiya ɗan toron giwa.
Godiya yake. Dan saurayi godiya yake.
Allah ya taimake ka, gaskiya mu ba mu yadda da wani a ba a dinga ba mu wani kaso ba.
Fatara ne dan saurayi.
Kawai mu a ban filin ya me kaza zai ci kai.
Na gari ne.
Hattara.
Ga matsiyaci bar mana mutunci.
Allah ya wadaran Ya tsine ma.
Allah ya wadaranka. Baran ma ya barbara.
Ya tsine
Sarki ya tsine ma.
Sarki.
Allah ya yaran zamani. Godiya yake.
Sannu da zuwa wani yaro ya zo ya ce wuri mu na haƙa zinari na uban shi ne. Sarki ya yi mishi magana ya ce be ya daba. So what we want you to do is to intervene into this situation. I mean proper intervention.
You are sounding so mild. So what do you want him to do?
What we want you to do is to get ready to deal with any person, anybody, I repeat, that attempts to prevent us from doing what we are here to do. Make sure that our business succeeds. You know why we are here.
It's done, as long as you are going to settle my bills.
It's a deal.
It's a deal.
No problem.
It's a deal.
What's the big deal about that? No problem. No problem. You don't have to worry. Just consider it done. I will take care.
Thank you.
I will take care. I will take care.
It's gonna be done.
I like our officer now. It's gonna be done.
Ka san ma me yake damuna wallahi? Yaya? Yau kwana da kwanaki in ba sirrin baba ta ban zo aikin nan ba.
Ka taho aikin?
Wallahi.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ni ke sa mutum ya tsinci talatarsa a Laraba.
Kai!
Ni ke sa gudu ɗan kutumar durin. Yanzu yanzu mutum, yanzu ba mutum ba ɗan bura uban nan kai yasa, ɗan ban karama ɗan bura uban nan kai yasa. Ni kenan, ni kenan.
At least ya kamata dai a ce harkokin sun fi haka tafiya. Idan har muka kwantar da hankali, komai zai tafi daidai. Ka san yanayin ƙasar a
Kun riga kun san an sake kashe mana ma'aikaci guda ɗaya ko?
Amma da wani irin makami aka kashe shi?
Da kwari da baka suka harbe shi.
We pay for compensation, so no big deal.
Eh, but wannan yana ɗaya daga cikin irin shawarwarin da nake baka. Ya kamata a ce an bunƙasa, kaga ka san at least muna da ma'adanai, ya kamata a ce mun bunƙasa neman.
Gaskiya ne.
At least we go and research.
We see what we can do. No big deal.
Dan gaskiya mu ba za mu iya ci gaba da aiki a gurin ba.
Gaskiya ne.
Let's go.
We see what we can do. But at least you have to do something, at least.
We shall see.
Ok, Lantana. Wato, ke ɗin da ke gani, Allah ya miki baiwa iri-iri, kala-kala. Ga ki da kyau, ga ki doguwa, ga ki da ilimi, ga ki da addini, ga ki kuma da ladabi da biyayya. So kin ga dole duk wani namiji zai so ya aure ki. Kai, kai, kai.
Amma ba ka san wani abu ba. Ya kake yawo da irin wa'innan mutanen sai mun ga suke a gindi a gindi, ji wani iri na rawa da
Ai ba haka ba ne. Ai wa'annan ai masu haƙon gwal ne. Ai in ba da irin wannan ba, to Lantana ai ba ta kyau. Kai, kai, kai.
Fred Chance. Standard eye. Fred Chance. We are here for your inspection, sir. Standard eye.
Kamar yadda kuka sani ne, ana kawo mana labarin cewa ana harbe, ana kashe wanda suka zo ƙasar nan domin haƙar zinare. Yin hakan kuskure ne. Saboda haka nake so da ku, kamar yadda kuka ɗauki alkawari ga wannan ƙasa tamu, za ku sadaukar da rayuwarku, ku yi abin da ya dace. Shi yasa na tattara ku a nan, nake muku wannan bayanin. Put it in mind that we are going to deal with whoever, kowaye za mu bi da shi. Do you understand?
Yes, sir.
Do you understand?
Yes, sir.
Do you understand?
Yes, sir. Fred Jones. Permission to carry on, sir.
Carry on. You may meet me in the office.
Fred Jones. Saboda idan kunne ya ji, jiki ya
Ya ma za a dinga kwashe arzikin ƙasarmu ana kaiwa wata ƙasa? Wannan zinarin da ake haƙa gonan mahaifina ne fa. Maimakon ma idan an ɗiba a dinga mana aiki a garinmu sai a kai wani gari, to wallahi ba zai yiwu ba. Mai kaza ba zai ci kai ba. Saboda haka sun ce za su fito, na hore ku da in sun fito kuma ku fito, in ya so a fito na fito. Wanda ya kasa Allah ya kwashe mai albarka.
Amen.
Let's go, let's go. Dio. Yeah, I can hear you. Yeah. Ka gane? Ina so in maka wani albishir. Yau. Bayan mun gasa bincike. Ka gane? Mun gano cewa daga bakin kamfa zuwa nan ɗanyen zinare, ka gane? Da muka auna muka auno. Zinaren da yake nan ya ninka na waccan gonar sau 30.
You mean to say 30%?
But, sai dai matsalar nan kuma wato akwai kabarurruka a nan.
Cut that shit, man. Fuck up, man. What a surprise to me!
Mutane na mu kullum mutuwa, yau gobe mutuwa. Your Highness, our people find it very difficult to survive. For the fact that they are being killed every day, we intend to spray our tentacles of investigation so that we find out those that our people. Though in the process, we were able to make a very giant discovery.
Yeah.
Very giant.
Let me come in, sir.
Kai ma kai bayani sosai. Hattara dai.
Ranka ya daɗe, abin da yake ta magana a nan shine kun san an karkashe mana mutane a wancan filin na fitinannun yan iskar nan. So yanzu shine muka ce bari mu dan buɗa mu bincika wani wajen. Then luckily enough sai muka gano inda yanzu gwalagwala abun ya mafi na da yawa. Ma'ana yanzu mun gano shi da yawa. You guys are really going to make it big very soon. Za ku zama powerful. Really, really, yeah.
Alhamdulillah.
Godiya.
Alhamdulillah.
Yeah, yanzu abin da yake ya magana za ku yeah, I'm really happy.
Ai kurum.
Ai kawai.
A ina ne wajen yake ne?
Sarki ya ce a ina ne?
Ayya, suna kiran wajen kwar yawa a kwarin yau bakin kamfa.
Ya salam, ya salam. Hattara dai mai koren kai.
Inna lillahi.
Hattara dai mai koren kai. Yara ki.
Wa iyaz billahi.
Hattara dai mai koren kai.
What the hell is going on? I thought that you people would be happy.
Kai! Hattara! A gaban sarki kake. Hattara dai. A gaban manya ake.
Su gane. Bari a musu magana su gane. Bari in faɗa maka, wannan guri da kake magana, iyayenmu da kakanninmu da manyan malamai nan suke kwance, nan ne kabarurrukansu.
Inda suka mutu?
Su ne za a tone? A zo a haƙo wani abu ma'adinai?
Mai gadin faɗin gaskiya.
And what's the big deal about it? All you guys have to do shine ku ban mu mu tone su this time around, mu canja musu wani waje, kun ga yanzu ma kwa iya gawawwakin ku rumfa haya. Za mu je mu kwakulo.
Hattara dai mai koren kai. Hattara dai mai
Ƙarya kake, karen Yahudawa, matsiyaci ya zo da mugun bayani.
Don't you guys love money?
Kai gafara. Ƙarya kake yi.
Wallahi nasara.
A gurum! To ku gaya musu da dai aje a haka wannan waje. Gara wannan ƙasa ta mu ta koma talaucin ta na da. Kai ko kuma ma ta koma talaucin da bata taɓa yi ba. Iyayenmu da kakanninmu ne a wajen za a tono?
Haba, haba sarki, don't you guys love money? Za ku samu kuɗi, big time money, man. Come on.
Ku tashi ku fita.
Ku doki kuma
Allah ya wani sarki ya dine mu.
Mugun labari ku arna. Subhanallahi la'anatullahi alaikum. Kannukan Yahudawa Allah la'ance ku.
Wai ni ban tambaye ka ba, ya ta karke ne tsakanin sarki da turawan nan ne?
Ina jin ka. Turawan nan sun yi abu ya gagara. Sarki kuma ya matsa ya ce ba zai yiwu ba. Ya za a iya da kakanni suna kabari a tone su a ce za a haƙo gwal? Kaga abin da ba zai yiwu ba ne.
Bayan mun fafare su a fada sun ƙara kenan.
Sun ƙara dawowa suka zo aka sake zama na biyu, sarki ya ce ba zai yiwu ba. Iyaye da kakanni da magabata da malamai suna kabari, za a tone su a ce za a nemi ɗanyen gwalle a ciki.
Yayi daidai, Allah ya taimaki sarki.
Abin ka gani?
Wallahi Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki.
You know, we tried all we can, but that king remained adamant. But I assured you guys, by the time Dio and Douglas comes here, I believe they are going to do anything, anything possible to see that we achieve our modus operandi.
I wonder why on earth the king should be so rigid and uncompromising. Why can't he allow us to dig out the corpse from the grave and let's continue with the evacuation?
Chill, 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 mama, chill. You will soon be here, and I believe that guy is gonna settle all this problem. We don't have anything. You know what we are going to do? We are going to use the prince of this land. I mean, the biological son of the king, to destroy him. We don't have anything to worry about. Take it easy.
Ooh! Douglas is here!
Hey, yo, peace.
Sit down, sit down, sit down.
Yeah, thank you.
You see, Douglas. Yeah, you know what, my man? The reason why we asked Gio to import you here is that the conservative people of this community believe that our way of life is going astray. I mean, you gotta do something about it.
As simple as this. You see, Douglas, we want you to take the prince of the land to go astray. Brainwash him, get him spoiled the way you think it's going to be possible. That's the deal.
You see, Douglas, what we want you to do, get closer to him. I mean, the prince of this land. Change his thinking. I mean, his thinking capacity should be changed completely. Try to bring him to the expected level. Right?
Yeah. Douglas, task ahead of you. Can you do it? Can you deliver?
Gentlemen, I was trained to be a professional destroyer. To simplify difficulties, come what may. And this case is not gonna be an exception.
Yeah!
You would have trust Iron Man to do it, I tell you about it. I'm going to take the prince to all the loopholes. I am going to take the prince to the valley of the shadow of death. And I'm going to make sure that the prince, the prince, the prince is a minus to the society.
Whoa!
Douglas.
Man, that's my man.
Douglas, my man, G. This is the one that I call Douglas.
Yeah, man.
Ooh, side, man. We love you, man.